ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau dai 3 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratun Nisa, aya ta 36. Kafinta, inda ba ɓata na yi ba, akwai matashiya. Kafin matashiya akwai sallama. Wa alaikumussalam.
Shafin 458.
Na'am.
Aya na 35.
Na'am.
Layi na biyu.
Na'am.
Da ya ce shiqaqa bainahuma. Sannan gaban da ya ce bainaz zawjaini.
Eh, bai, na'am.
Inda mushkilar take nan ne ya ce wal idafatu lil ittisa.
Littisa, eh. Idafa shiqaqa, idafa me inda aka idafa na kaga ai shiqaqa ba an rataya shi ba da baini ba. Ko? Kaga idafa mudafa ila bain, idafa mudafun baini mudafun ilayhi. Sannan kuma ga baini din shi kuma aka jona shi da wakilin suna.
Sigar ittisa ɗin ne ban gane.
Eh, nuna abu na da yalwa. Ai ala tawassu ga shi ma fassara ma fil luga, faɗaɗawa ne a lugan. Saboda ko da ba a kawo shi ba zai tafi daidai. Ai wannan gashi nan a fili, gashi nan har ma ya sa shi a cikin baka. Lil ittisa'i ɗin nan kila akwai wata ƙura a kai sai ya ɗauke ta ya fassara, don a tsoho babu wannan. Naka tsoho ne? To, ya kaga masu tsoho babu. Ku yi magana masu tsoho. Bello, Bello ɗani ce. Ina masu tsoho? Babu, babu naku. To, mai kake so an maka irin wannan fassara kuma? To, wa alaikum assalam.
Inda ya tambayan ne ma, inda ya yi tambayan.
Naji.
Malam, ni gaban ne ban gane ba ma inda aka sa a hoton. Da ya ce ala tawassu'i fil lughati shiqaqan bainahuma, sai kuma ya ce wa huwa al-aslu fa udifa al-masdar.
Ba, ya kaga ce shiqaqa bainihima, kaga na ka sai ai shiqaqa bainihima dai. To sai ne me, sai me kace?
Sai ya ce wa huwa al-aslu fa udifa al-masdar.
Shine asali, shiqaqa bain shine asali. Fa udifa al-masdar ila tarfi, ila zarfihi. Ya kaji kuma. Nan na hau ne, Allah ya ji kan malam. Yace to ya tafi da katakai da yawa. In ana karatu na baku ba nahu muhimmanci. To kuma ya za a yi ko dole kuma gashi kuma za a tafi tafiyan ba ta tafiya sai da shi. Ba za ka koyi nahawu nan ba. Saboda haka nan masdar shine asali, zarfu lokaci, baini zarfu ne, ainihin idafa, ainihin kaga masdar ne, shiqaqa masdari ne. Kaka aka raba shi aka jingina shi zuwa ga lokaci. To wannan ba yadda za a yi baka sai da haka, haka yake a nahawu. To, rabbil alamin, Allah sa ba irinsa ba ne ba.
Ƙasan inda ya ce ilayhima biridahuma.
An sake, eh?
Hakaman ay rajulan adalan min ahli.
Eh, ban gan shi ba. Eh, rajul, na'am.
Wato gaban da ya ce wa yuwakkilu zawju hakamahu.
Eh?
Wa yuwakkilu zawju hakamahu fi talaqi. Gaban da ya ce wa qabulu iwadin alayhi.
Eh, shi ne, ai duk ɗaya ne. Ya yi masa hukunci zai sake, zai karɓo masa sadakinsa. Ɗan dama-dama wannan, a ce tambaya ce. In ka tura wakili Ka zero. Mujarradi. Mujarradi ba da mai tura wakili. Sai wancan mazidi ne. Mazidi shine zai tura wakili, ce to shi kenan yanzu wakilinsa to ba yanzu zai sake ta, amma aka masa da sadakinsa. Ko kuma yanzu ta auro masa wani. Yanzu karanci wanda za a aura 600,000 ko takwas, za ka yi gado, za ka yi kaza. Ita ba shi 800,000. Shi kenan kaga yawa. Shi wannan shi ake ta karantawa a fiqh kullun, a risala kullun, a Izziya. Talaq, khul'i, khul'i, hadha huwa al-khul'u. To bayan abin da ya gabata, ya su wani an yi shiru ba a shirya tambayan ba, sai na yi dogon bayani zai kakaro tashi, to ba zan yi ba yau. Walamma an hal kalama, da ya karkare magana fil ahkamil muta'alliqati bi huquqil azwaji, maganganu ya karkare maganganu ko ya gama zance wajen hukunce-hukuncen da ke da alaka da haƙoƙin miji akan mata, sai aka shiga wani wadi. Shara'a fil kalam, sai shigo cikin yin magana fima ya ta'allaku bi huquqil walidaini, abubuwan da ke da alaka da haƙoƙin iyaye. Wato an ce iyaye akan ‘ya'yansu kenan, yaren gado ne. Wal aqaribi, ‘yan uwa kenan akan ‘yan uwansu. Wa nahawihim. Fa bada'a bi haqqillahi ta'ala, aka faro da haƙƙin Allah. Kun ga a nan ma ko ba komai za mu gano kullum ana haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye. Yanzu an samu irin wasu iyaye da suka jahilci ma menene haƙƙin iyayen. Asali haƙƙin Allah suke nema shine haƙƙinsu. To haƙƙin iyaye ko haƙƙin Allah daban, haƙƙin iyaye Allah na gaban haƙƙin iyaye. To amma yanzu ya ce idan ba za ka bi ni ba sai na tsine ma, idan ba za ka daina zuwa makaranta ba ka zo ka tafi sana'a sai na tsine ma. To zuwa makaranta haƙƙin ki ne? Kina da haƙƙi ki sa shi aiki, kina da haƙƙi kawo miki kaza daidai gwargwado, kina da haƙƙi ki ɗora masa, amma ba ki da haƙƙi akan addininsa. Yana can yana koyon addini, a ya dawo gida. Kaga ba su bambance haƙƙinsu da haƙƙin Allah. Addini haƙƙin Allah ne, dole ɗan nan kina da haƙƙi, ko dole kai ɗan adam Allah na da haƙƙi a kanka, kuma shi ne babba. Manzon Allah na da haƙƙi a kanka, domin haƙƙin manzon Allah yana cikin haƙƙin Allah, tare suke tafiya kusa da kusa. Sa'an nan don dole a biyo shi da summa, sannan haƙƙin iyaye, sannan haƙƙin masu haƙƙi. To amma yau mutane ba sa maganan haƙƙi, mutanen kirkin ma ba sa maganan haƙƙin Allah, sai dai su yi baka maganan haƙƙin iyayensu. Shi mutumin kirki ne, yana bin iyayensa, yana ba iyayensa haƙƙi. To yaya Allah? Yaya manzon Allah? Yaya addininka? Addininka na da haƙƙi. Zai iya yiwa da haƙƙin Allah, da haƙƙin manzon Allah, da haƙƙin addini ka dunkule su wuri guda. To ka san ku shine bakan damiya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan wata kyautatawa ce ta tsakani, aka ce to fa daga haƙƙin Allah, ko ka ce masa haƙƙin addini, ko ka ce masa haƙƙin manzon Allah, don duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. To daga nan in ka sauke wa'annan ko kai abun da i cancanta kai gurgudan kason da ka ɗiba, to sai ka gangaro kan haƙƙin iyaye.
Ko da a ce yau manzon Allah ya kira ka, babanka ya kira ka, amsa kiran manzon Allah. Dole ka bar kiran iyayenka. To balle koli koli wanda ya aiko manzon Allah. To ya kamata a bambance kawai karatun da ake yi ko kuma jin wa'azi da ake yi ko menene, a'a, ina ne nawa yake. Kai, musulunci na da kyau, an bani haƙƙin kaza, ni ƴaƴana ba sa bani. A manzo Allah ya ce iyaye ƴaƴana da haƙƙi akan iyaye, mu iyaye mu ba sa ba mu haƙƙin mu. Mata can ta dire ta ce ainihin tana da haƙƙi akan miji, mijinta bai ba ta haƙƙinta. Shi ma miji ya koma gefe, matarsa ba ta ba ta haƙƙinsa. To me zai hana kowa ya ba da haƙƙin da yake kansa? Ka jira naka, in an baka falillahi alhamdu, idan ba a baka ba Allah zai kwato maka. Dole sai dai a koma haka. Don da yau ta kai abin da ake ta tunani yanzu, iyaye su yi ɗa'a wa 'ya'yansu. Kamar fa yadda ke cewa iya ‘ya'ya su yi ɗa'a ga iyayensu, kamar ta juye yanzu ku iyaye ku yi ɗa'a wa ‘ya'yanku. Ku yi haƙuri, zamani ya canza, ku bi ‘ya'yanku, ku sai musu wayoyi, ku sai musu laptop, ku yi musu ɗinki, ku ciyar da su, ku shayar da su. Kila ina ga za a ƙara ma a yi musu aure. Na'am, za a yi maka aure, nawa kake ajiyewa? Su can da da ake yin auren, ai a gandu kake. Idan ka je gona sai an taso ka, sai an ce ya isa haka, an haɗo ka da zagi. To ka ga na ko mata nawa, ai za a yi aura maka ko huɗu. Gyarawa za a yi nan kawai a buɗe ɗaki, a gyara can a buɗe ɗaki, a killace ka, a ciyar da kai, a ciyar da 'ya'yan ma, a ciyar da matan, tunda kana da amfani. To amma yanzu mai amfanin ka gida? Ruwa a gida baka iya ɗaukowa. Ruwa ɗauko wannan ruwa ko 'yan bindi kai bola, ba ka iya kai bola gidanku bola. Ma'ana jujin gidanku ba za ka iya kai shi juji ba. To yaya ko za a yi a yi maka abin da za a yi maka? Kada in yawaita ga karatun ainihin abin nan. Faƙala haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ainihin faƙala ayata yawa take da suna 36, wa abudullah, ku bautata wa Allah shi kaɗai, ati'uhu fi ma ya'murukum bihi, ku yi masa da'a cikin abubuwan da yake umurtanku da shi, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da komai. Uba ba Allah ba ne ba, uwa ba Allah bace ba, duka bayi ne. Ai wahiduhu ko wahiduhu na kuma tsofaffi. Eh? Yawwa, yanzu na ga ɗan binni, amma sauran yan ƙauye ne. Kai kuma ina yake?
Gashi nan, ai wahidu.
Yawwa, wahiduhu ne. Shikenan, je ga jazakallahu khairan. Hafa daga ai an ce muna a rubuta wahiduhu, ina ga ba ku ga wurin ba. Ba gyara ba ne ba, kofi ne aka yi kuskure, kada wani tafi na cewa ana gyarawa, ba gyara ake ba. Abin da aka rubuta ne a wancan tsohon ne ya fi daidai wannan da wannan wahiduhu bita'ati. So wannan full stop an gama, domin kada a shagala wajen iyaye, a nemi a haɗa iyaye da Allah.
Wa bil walidaini ihsana. Kuma su kaga da'a ba da'a ne ba nan irin da'an da ake wa Allah, a kyautatawa iyaye gaya wajen kyautatawa. Gaya duk abin da za a ce masa kyautatawa, duk abin da za ka yi wa iyayenka to baka biya su ba, sai dai ka taɓa birran wajen ayyukan alheri, walini janibin da tafsasa ɓangare, ma'ana ladabi, ƙanƙantar da kai. Dole ba za ka yi magana sama da maganan babanka ba, sautinka ba zai ɗaga sama da sautin babanka ba. Ba za ka zauna a kan kujera babanka na zaune a ƙasa ba. In an shiga ɗaki tare ba za ka zauna ba sai babanka ya zauna kuma mamanka ta zauna. Dole akwai darajantawa. Idan kuna tafiya tare da shi da rana kai ka sa shi a gaba, da daddare sai ka wuce gaban shi. Ɗan rami ne kai ka bata ka fara takawa, in haɗari ne kai ka bata ka tare shi. Da daddare kuwa da rana kuwa wannan yana ganin komai, dole kai za ka bi shi a baya. Sau da haka nan tafsiri ba zai ya isa ba zai isar ba, shi tushe ne. In kana neman cikakken yadda za ka yi da'a wa iyaye to yale ka koma fiqihu a dunkule, amma ka ɗauko Minhajul Muslim zai ɗan taƙaita maka, a ɗora ka akan hanya, sauran ka je ka neme su. Amma ka ɗauko Minhajul Muslim nan za ka gano ga inda ya kamata. Kullum in aka zo aiki nan karanta asali ne, tushen ake ɗauka ana yin sharhinsa. To can wurin nan ne za ka ga inda ake bautatawa Allah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In hadisi ya tashi zai dunkule maka ne. Wa bidil qurba, haka ku kyautata wa ƴan uwanku na kusa. Nan na kusa qaraba, alqaraba shaqiqai, li'abbai li'ummai, har ma dai hashiya ba'ida ba da ƙabi ƙariba. Qarabatun ko a qarabatu ahadina ainihin min qibali abihi aw ummihi, kusantan ɗayanmu ta daga ɓangaren babansa da ɓangaren mamansa, ko na ku an tsaya ƙaraba kawai. Saboda haka nan wannan kuma ya ɗan buɗa ne. Kana da dangi wajen ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Ƙannen uba, yayyen uba iyaye ne. Ƙannen uwa, yayyen uwa, kawunnai ne, innoni ne. To ‘yan uwa kuma shaƙiƙai ‘yan uwa ne, li'abbai ‘yan uwa ne, li'ummai haka. Wale ta ma a'a kai dai kana son dangi su tara maka, amma kai baka son ka kai musu ba. Wal yataba, haka ko kyautatawa marayu. Duk bayin Allah dai, amma maraya khassa. Babansa ya mutu ina ƙarami, ba yi da wayo, ba wai maraya mara uba ba. Sai ka ga dattijo da gemu da kome na ce ni maraya ne, babana ya mutu. Yau ga jaki. Ka jahilci addinin musulunci. Wanda ya balaga ya wuce maraya. Za a horar da kai zuwa ka balaga. Daga inda ka balaga ka mallaki hankalinka, to daga nan za a ce to yanzu ka wuce maraya, kai mutum ne cikakke. Amma ba ana nufin mara uba maraya ne ba, a mai in ƙarami ne dai bai balaga ba. Amma don uwa ta mutu ba maraya ne ba, don cinka da shanka na wajen babanka. Jam'u yati, tunda aihuwa uban aka yi wa aihuwa, ɗa na uba ne, ɗa na uba ne. Mata ci nemo ta kai ɗauko ta zo ki haifan min, ina son ‘ya'ya, in kin yadda zo mu je mu zauna ki haifan min ‘ya'ya maza da mata, abinda Allah ya ba mu shi kenan kaza. Amma ba wai ki zo mu aihu ne ba.
Ya zo mu hayayyafa, mahaifi ya su yi mana amfani. Wannan wani abu ne daban. Ko da misalin kana iya buɗe shago ya amfani yan anguwa. Shagon ka ne, amma zai amfani yan anguwa. To ballantana da zai amfani uwa, amma ba nata ba ne ba ɗan. Uwa uwa ce. Me isa ba a ce ɗan Hawwa'u? Sai ɗan wa? Ɗan Adamu. Saboda kana uwa wannan ɗauko ta kai, biyan ta kai, menene ɗin ka tai, to amma kara da daraja aka ce kyautata wa mahaifiyarka, kyautata mata, amma kai ka san kai na ubanka ne. Ba tsarin Turawa za a ɗauka ba, tsarin Allah ke ɗauka. Ya ce da wancan tsarin dabbobi ne, kaga 'ya'yan gafiya. Ba ku ce komai ba, 'yan ƙauye na uwan ne, na gafiya ce. Domin ɗan gafiya ma bai san uban shi ba. Daga inda bai san uban shi ba, can za ta kori uban. Ita ce da gidan, ita ce da kaza, sai dai fa ita ce ke aiki. Ya ya tashi ya haƙa ya haƙa ya kwance shi. Jam'ul yatimi, yatama. Jam'ul yatimi wannan, wa huwa min man faqada abahu, gashi nan wanda ya rasa mahaifinsa, walam yablugh mablagar rijali, bai balaga ba balaga mazaje. Amma haka balaga kaka shekara 10 a ƙara, an ƙara 5, amma dai zure aka yi, zura ma kawai shekarun aka yi, aje an yi da tsaya a 5 ɗin 15. To za ka ci da kanka, ka shayar da kanka, ka biya wa kanka kuɗin makaranta. Amma ka zauna kana ɗan shekara 20 sai a turo maka da abinci. Kai ƙato gaban ne ba zan ƙara ba. Za ka ƙara wani abu a gaban ƙato. Ba ka a ƙara ku? A bashi haka. Ka a ƙara. Ban ji ba?
Ƙaton kirki ba a bar shi haka.
A'a, kai ka ƙara, idan fa ya zama ƙaton kirki, za ka tono a faɗi ɗayan. Ya fa idan ya zama ƙaton kirki, yana maula. A dai bashi ƙato. Sauran mahazufu taqdiruhu la iqif huna la tuqaddirhu. Wannan ya ce sifatuhu mahzufu. Don haka nan kaga in zaka tashi alsar dalili wannan in zaka murje ka murje. Wa yake tambayar murjewa ne ran nan? Eh? Abdulsalam ne ko? Eh? Kajuru ne ko? Shi ne bai san murjewa ba. Gaskiya ne. Irin tambayoyinsa ne. Kaga dole kamata a yanzu in zaka je ganin gida ka ɗan sai wani abu. Mu a wurin mu yan ƙauye ka ɗaya sai a mahaifiyarka ko turmi ɗaya haka. Baban ku kai masa ɗinki. Sannan ka je kuma ka bashi haƙuri, in ka je ka kwana tilawa. Kaga ba abin da ka zo da shi, kai dai kawai ka sayo su ga maganin sanyi, ga wannan ka je juma'a, sannan fa abin da ka tura ni na ran nan ka kashe wuta. Tun bayan magariba sai dai asubahi ta yi. Abdulaziz. Abin na mala kawai lilo kake kana yi saboda daɗin abin, kana lilo kana yi kana lilo. Tun suna ji za ta ƙare ba ta ƙare ba har bacci ya kwashe su, su farka su jika su yi wane ne su jika da asusu ba ka tashi ka riga baba ku zuwa masallaci. Ta alhamdulillah, gabas ta yi kyau. Gabas ta yi kyau. To ka je ka gaida wance, ka je wance ma ta zo ga ta zan za ta je ku gaisa. Dan bacci ya kwashe ka, ga wance ta zo gaishe ka. To daga nan kafin ka bari a yi kulle-kulle, maza ka fice. In ba ka ba maka ɗaurin ɓoye. Man faqada abahu wa lam yablugh mablagar rijali. To wannan haka ya kamata kenta ce duk ɗanta ɗabi'u haka yake.
Dan ku ba haka ba, ba ta ɗabi'u za ta tashi a kanka. Za a ce ta ɗabi'un jabu muzayyafun. Wal masakini, hakan nan miskinai. Shi miskini jam'u miskin, wanda sakana mai shiru, ta kai ya yi shiru bai iya magana da kowa, saboda in yi magana kyara shi za a yi. Ya buga lamarin Allah bai kaddara ba, ya buga Allah bai kaddara ba. Ya koma ya duba ya shiru, yana duba wajen ina zai yi, ya buga. To kaga ya sakana, to shi ma wannan ya dace a tallaba masa, ko tsautsayi ya same shi a kasuwar, ko tsautsayi ya same shi a gonan. Wa huwa alladhi la yamliku shay'a, wanda bai mallaki komai ba. Damin da ta dazo ina fama da ƙodagon da zai ci abinci, ƙodagon da zai ciyar da iyayensa, ya yi ƙodago ya sayo wa iyayensa kaza, to bai samu lokaci ya noma nashi sosai ba. To wannan a tallaba masa, ko zakka ana iya bashi wannan. Wal jari dhil qurba, haka makoci na kusa. Wannan makoci na kusa kusa zai hada kusancin dangi jini ko kusancin anguwa gidaje. Duk makoci sunansa. Akwai mai hada biyu, makocinka ne kusa da gida, makocinka ne a dangi. To wannan bai kamata a bashi ya tozarta ba, lalle ne a taimaka masa, a kyautata masa. Kaga yanzu kana da shi, kana riƙe da ƴan uwanka, nan yayyanka ne, nan ƙannenka ne, nan wane ne ɗinka ne. Yaushe wani mutum zai ƙwanƙwasa ƙofa ya ce zai tafi da kai? Ya tafi da kai, to mu tafi tare. Sannan wannan in an harba gaje, to ku kashe wanda za ku kashe, amma fa kuma kusan wani zai mutu. To amma kai kaɗai kake ci, ka keɓe ‘ya'yanka, ka keɓe matarka. Wani ma ya gwammace ya taimaka wa dangin matarsa da dangin uban, ce dangin uban mugaye ne, dangin uban mugaye ne. To waye mugun a ciki? Kai ma baka kyautata musu ba inda su san kana da amfani. Jari dhil qurba shine aka ce alqaribu binka fil jiwari, mafi kusancinka a makotaka, awin nasabi ko nasaba. Naharu. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 6014, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 2624, an ummina Aisha radiyallahu anha قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما زال جبريل يوصيني بالجار. Jibrilu bai gushe ba, kullum yana umarnina da maƙocina, in kyautata wa maƙocina, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu sayuwarrithannahu, har na ɗauka idan maƙoci mutu kila za a ce a ba wa maƙocin ɗaya bisa kaza, za a yanka wata dukiya wa maƙocin ya mutu a ba wa maƙoci. To amma ba a yi ba. Kaga wannan gaya wajen kyautatawa, har in ya mutu a ɗauki wani abu daga dukiyarsa a kai masa, sai dai ba faɗi ba. To kaga wannan duka akwai mai haɗawa duka. Jaru ne nasab bil jiwari wa jaru ne bin nasabi. Aw al jaru alladhi bainaka wa bainahu qaraba, ko makwacin da tsakaninka da shi akwai ɗan uwantaka. Wa'annan duka an kyautata musu. To ai anguwa ku ta nitso, wannan na kyautatawa wannan, wancan na kyautatawa wannan, kuma anguwanku iku iku ne. Wal jaril junubi, da makoci na nesa, albaidu anka fil jiwari, yana nesa da kai a gidajen, shi ma yana da haƙƙi a kanka. Awon nasabi, Kaga makwaci na nesa ba zai dinga zubo bola a gidansa ba. Can gidanka na gangare, bola sai ta je ta tsaya a ƙofar gidanka. Daga nan ruwanka sai ya koma kan abun nan, zai kwashi bolar sai kai abin nan. Ba zai yi abin da zai cutar da makotansa ba. Awin nasabi wasahibi bil jambi. Hakan nan aboki. Yanzu inda kuke zaune ɗin nan abokan sana'a ne, abokan neman ilimi. Abokin sana'a ma haka. Ai kafin wani sun ana wata union union, ai musulunci a riga su. Kafintoci kan ku haɗe, manoma kan ku haɗe, makiyaya kan ku haɗe, a su wane ne masunta kan ku haɗe, 'yan kasuwa kan ku haɗe. In kuka dunkule za ku tashi ku yi abin da ya cancanta, kowa zai ba da hakkinsa. Sahibu bil jambi. Haka bari wai sai wasu ne suke zuwa suna sa mana wani abu union. Ayi union. Arrafiq. Tar yanzu a anguwa ma sai a ce to yanzu abin da za a yi a gyara, mu yi mu haɗu mu yi wasu inda ake zuwa ana magana da juna. Ga masallaci. In kai haka kai ka magana ta mai samuwa ne bai zo masallaci ba yau, ta jikin ne ba ta a ya gaya min ya yi tafiya, na sadu da shi ya hau mota. Masallaci ya sau biyar za mu haɗu. A cikin biyar ɗin nan za ka zo ɗaya. Inda rana ba ka nan, da yamma kana nan. In ba ka nan da rana da yamma, to da magariba duk inda kake ka yi gida. In lokacin magariba nan wani abu ya abun nan ɗinka, to da asusubahi za a ganka. Take ƙarewan alaƙa da juna kenan. Ka musulunci ya mana tanadi. Bil jambi. Yau da wa'incan ke da wannan addini malam. Ga addini babu ma'aikata. Shi da arrafiq fi safari, abokin tafiya. Tunda hatta ana cewa wanda ya tafi shi kadai shaidani ne. Mutane biyu shaidaru ne. Mutane uku su ne tawaga. In za ku tafi aƙalla ku kai uku, sannan kuma uku nan ku naɗa ɗaya ya zama shugabanku. Ko da kun zo daban-daban, sha wani a musulmi ne, wannan musulmi ne, to yanzu ya za kun ga bai kamata mu tafi babu jan babu abin nan ba. Yanzu mu sa wani daga cikinmu. Ni da na ba da shawara, to ku banne in naɗa. To da ni da ba da shawara, to zan naɗa, ba zan naɗa kaina ba. Ballanta na ce na neman shugabanci ne, a'a, ni bari in naɗa. Wane shugabance mu, amma za ka dinga neman shawarar mu. Duk wanda yake da shawara ya zai faɗi masa. Duk wanda ya gabu don a taya ka kai cikakken kai shugabancinka. Direba yana muku gangance ka ce a'a kai ba sauri muke ba. O'o, ko kuma menene in ji yaren su, kai direba sauri muke, ta ba hankali. A ya haka. Direba ne yake falfala gudu, kace direba sauri muke, tafi a hankali. Muna sauri ne. Yanzu inda yake falfala gudun nan, in taya tafi ce, ba ƙarshe ku kwana nan ba, kila ma ku wuce lahira, kila ku gangara asibiti. Mai tafiya a hankali shi ke sauri. Sauri muke. Daga yanzu mutum ya wuce ku fafa fafa fafa, ya tsallake wannan, ya tsallake ta ya katar da shi kwanciya rami. Ina saurin? Ko masu tafiya a hankali ku ne kuke sauri. Me za ka ce ni ban gane ba? Yi zauna nan ba ka gane ba, ita zama nan. Ta bari in an tafi an bakka ka gane.
Ba wani kuma. Ba wani.
Ba.
Ba wani kuma.
Eh, a tafi a bakka. Au sana'a, ko masu sana'a. Kaga sai ku taru ku gyara sana'a ku. Wanda ya muku a cikin jabo ku kama shi. Ba za ka ɓata mana sana'a ba. Yanzu kaga kama ce ku makiyaya ne, sai aka samu shaidani a cikin ku. Ije ci dan hatsin wayancan, ije ci hatsin wayancan. A ku taru ku yi maganin sa. Untur akhaka zaliman aw mazluman.
Ya je ya ci waken wancan, ya gudu. Ya je ya shiga gonan wayancan, ya ci ciyawa, ya haɗa da ɗan hatsinsu ya cinye, ya gudu. Ya shiga can ya ɓannata, ya gudu. In an zo kuna je ana zagin makiyaya. Ka gan su ba su da mutunci, ka gan su ba su, za ka wuce ne ma ƙarshen ta sai ya ce kai ka ci min amfani na. Amma ku taru ku ce masa to wane ko dai ka bari, in kuma ka ƙi za mu nuna ka. Za mu nuna ka. Alabashi duk abun da kake ji kwanda mu yi da kai zai fi mana sauƙi. Sai ku hana shi, unsur akaka zaliman aw mazluman. Kana zaune ko aka ce shanunka sun yi kaza, ce a'a, wannan ba shi ne ba. Wannan ba shi ne ba. Wannan ka taimake ka ku bari a zalunce shi. Dole ku haɗa kanku. In akwai mugu a cikin ku, ku fitar da shi, lamarin ku zai tafi daidai. Ni na ce a taɓa ka. Wakila azzauja sahibu bil jambi ba, mata, an ce mata ce. To amma ai duk za a haɗa. Ayan ta haɗa, ayan da ta nuna fiskoki, to in dai ɗaya bai warware ɗaya ba, duka ake nufi. Arrafiqu na ciki, sana'a na ciki, mata na ciki, ɗalibai ma na ciki, duk dai wanda wata alaƙa ta haɗa ku. Wa bana sabil, da ɗan hanya. Almunqati'u fi safarihi, wanda yanke a tafiyarsa bai san kowa ba. Ya nuna yana da buƙata, to a taimake shi. Wa ma malakat aymanukum, da abun da daman ku ta mallaka. Min al-ariqa. Kaga na abun da daman ku ta mallaka dabbobi na ciki. Me kuma a wannan zamanin? Kai har mota ana raffaka mata, duk da dai ƙarfe ne, amma an sa mata ƙa'idan abun da za ta ɗauka. In ta ci gaba da ɗaukan sama da haka, za ta sakwarkwace dauri, kuma ba sakwarkwace an ta dauri ba, wata rana za ta zubar da jama'a. Dole a duba abun da take ɗauka, abun da aka ƙayyade a ɗauka a cikinta, a dinga ɗaukan wannan, kada a ƙara. Ba sai mutum an je ana abin nan ɗinsa ba, na Road safety su tare, wane ne su tare, Kastelea su tare, VIO ya tare, yaya aka yi, ka ɗauko lodi sama da kaza, ce a'a, kai da ba musulunci ya riga ya gaya maka ƙa'ida na biyu, kuma bai kamata a ɓata ma lokaci akan hanya ba. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan. Allah bai san mai girman kai. Mutakabbiran ala aqaribihi, mai girman kai akan ƴan uwan shi. Don ko yana da ilimi, ko yana da kuɗi, ko ina mulki, wa jiranihi, fakhuran, mai yawan fariya ala nasi bima utiya min ilmi, da abun da aka bashi na ilimi, wa gairihi, ko wani ilimi akwai na haruma. Wa fil hadith alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 934, an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي من أمر الجاهلية. Akwai abaibai guda huɗu a al'umma na harka ce ta jahiliya, ma'ana ba musulunci ba ne ba shi. La ya hunna, kuma abun ya zama bala'i, ba su barin su sai dai wanda Allah ya tsare, sai dai wanda ya tsaya, barin su na da wahala. Alfakharu bil ahsab, fariya da asali, daraja has. Mutum dinga ganin ni shi ɗan ƙabila kaza ne, alhali Allah ya ce kullukum min Adam wa Adam min turab. Wannan ƙaba'il an yi ta ne don mu san juna.
Wancan Bafulla ce, wancan Bakano, wancan Babarbare, wancan Kadara, wancan Gwari, wancan Banufi, wancan abin nan mai yake da suna Zuru, wancan Badakkare, kada ya shiga wanda ban iya bambance tsakanin kaza da kaza. Wancan Bayarabe, wancan Ibo. An yi ne daban-daban, kullukum min Adam wa Adam min turab. Ba an yi haka ne ba don mu yi gaba da juna. Wancan ai su asalin su kaza ne, wancan duk asalin mu ɗaya. Ba bambanci tsakanin baƙi da fari. To can ma da mu da farare ba bambanci a tsakani. Me kawo mana bambanci a tsakanin mu? A cikin kowanne akwai kyawawa, a cikin kowanne akwai munana. Akwai a kowanne akwai farare, a cikin su kuma za ga akwai baƙaƙe. Wannan wata halitta ce ta Allah, kowa da irin design ɗin da Allah ya bashi. Saboda haka nan duk ɗaya ake. Amma fariya da asali, alfakar bil ahsab, daraja ko kabila, wattanu fil ansabi, da sukan dangi, dangantaka, nasab. Ai wannan nasabarsa kaza ne, ai wancan nasabarsa kaza ne, ai wannan nasabarsa kaza ne. Wal istisqa bin nujumi, da neman ruwa ta hanyar taurari. Ce tauraron Sarfa ko August ko wane ne, ko a ce bana za a yi ruwa, tauraro kaza bana ya zo daidai duniya kaza, bana gari kaza za a yi ruwa, za a yi ambaliya. Har an yi ruwan wai sun ga ambaliyar. Wannan bokanci ne, canke-canke ne, kuma wannan neman sanin gaibi ne, haramun ne, kuma ba a dogaro da shi. Annabi ya ce kadhibal munajjimuna walau sadaqu. Su waye munajjimuna? Su ne waɗannan masu yan taurarin. Burji kaza, wane ne kaza, wane ne kaza, duniya tana kaza, tauraro kaza na wuri kaza, tauraro kaza da kaza za su haɗu a wuri kaza, za su fita daidai lokaci kaza, za a yi ruwa mai kama da kaza. Wanda ya haɗa kururuwan mutuwa a zaman makoki. Na garin da za a daina zaman makoki.
Abin ya yawa ma malam.
Ya daɗa ƙaruwa. Ina manyan mutane ya ce za ga in an yi mutum kamar yadda ka san wata sana'a ce. Yanzu in aka yi mai mutuwa, Abdulsalam mutu, yana mai wurin zauna a dinga zuwa ta'aziyya. Ashe Abdulsalam ga ya mutu. Ka daɗe ba zauna ba. Ni ma na mutu kakka zauna. Tun wuri. Wanda ya mutu kwanansa ya ƙare, tashi ka ƙara aiki. Ɗanka in ya mutu fa ma ɗalibin addini sai ga wani ɗan shi ya mutu ya je ya zauna, ko in shi ta mutu. Ya tafi gida je kwana kaza. To kwana kaza mai kai in matakka ko matakka ta mutu, za ka yi ta zama a cikin gida, za ka yi mai ai ƴaƴan nan tuntuni ka samo mai riƙon su. Yau in matakka ce ma ta mutu a ce eh ka iya zama a gida saboda samu wanda za su riƙe maka ƴaƴan. Kuma ko dangi za su riƙe ka ɗan zauna haka a yi maganan yadda za a yi, yadda za a yi, ka ga inda za ka fito, me za ka dinga ba su suna hawa su ba sai an ba su komai ba ce a'a ai dai she'un ramzi. To in ka je ka zauna a gida za ce to ɗan ne ya mutu, wa za ka zauna aikin me? Ka je wajen raba gado? Ba a maganan na su za a zauna wannan ai masu mulki na ke so su zo su yi ta'aziyya. Siyasa. Yau in mutu ya mutu shikenan ya zama dandalin siyasa. Niyaha kenan, kururuwan mutuwa, zaman makoki. Wannan kenan. Thumma Aqaba ala hadha bi qawlihi, sannan aka ɗoro kan wannan da faɗinsa, tafaddal.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Aya ta 37. Allazina yabkhaluna, kaga ci gaba ne da wancan, tunda an ce a kyautata, to kuma da dama in an ba da umarni sai an samu masu saɓawa. Aka ce kaga waɗannan da suke rowa bima yajibu alaihim, yayaye, ciyar da iyayenku, ciyar da mata, ciyar da 'ya'yan da ba su balaga ba. Wannan su ne ainihin in mutum bai ciye da su ba ya yi bukhulu. Yabkhaluna, kaga bima yajibu alaihim. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna umartan mutane da rowa. Wannan ko dai ku canza masa gu, kwantar da shi mana haka, kwantar da shi, kwantar da shi, ka kwantar da shi ne. Ai kaga da za ka kwantar da shi ya yadda da ɗaga shi kai sai yan kwanai biyo kai raɓanɓam. Tashi ka je ka abin nan, tashi.
Tashi mana.
A ya za ɗaga irin wannan? Ko ba ku iya tarbiya ba iyaye, in ka ga wani yaron kwashe ka ba za ka ƙara bacci kusa da kai ba, ko ba wanda ya gani. Kai dai ka tafi kana kuka. Ina yake? Ya ɓata hanya. A wannan katako. Ina sani. Ai shi ne wanda aka ce in yana tsaye an ɗaga shi a sake shi faɗi ƙasa. Yana sani lafiyan shi lau. Wannan fa ya kusa ya wannan zai iya riƙon maman shi da akwai tarbiyya. Wannan yanzu a ƙauye sai iya maka aikin 1000. To don in aka je wajen zuba takin nan, hatta shuka su tafi shukan manya. In ka ce babba ya sa ma ɗaiɗai, in ya duba baka da ya dinga an tayawa. Amma wannan ka ce masu kamin ɗaiɗai, haka zai dinga sa ɗaya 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 ka biya su kuɗinsa. Amma ga shi nan yanzu ko sabulun wanki bai iya saye. Wannan an sake ba ya ce dai wasu ta yi masa wankin ba. To kake kika kashe ɗanki, maimakon ki tara miki masa wankin ki da nashi duk izo ya yi. In ya je makaranta da rana da daddare A tara masa wanki, sai ka gama wanki daga kwanta bacci, ko kuma bari da asuba zan tashe ka, yanzu kwanta. Za ku ga kamar an yi rashin tausayi, kuma shi ne gatansu. Ya kalli ka kalli wani wuri ba ka ya wanke kayan ka. Kwanan na aka daina maka wanki. Yabkhalun bima yajibu alaihim wa ya'muruna an-nasa bil bukhli bihi, suna umurtan mutane da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, gashi suna ɓoye abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su na falalarsa. Min al-ilmi, wanda ya karatu dole ya koyar, dole ya koyar ko da kyauta kuma, sai dai ka wari inda za ka koyar ɗin ka ci abinci da shi, amma ka wari na kyauta labudda. Wannan kai ma za ka yi sadaka da dukiyarka, amma wancan za a biya ka, amma dole ka samu lokacin da za ka koyar kyauta. Wannan kuma taimakawa za ka yi, wannan Allah kawai isa da shi zai biya ka. Min al-ilmi wal mali, haka dukiya. Wa ya'suna Allah, suna saba wa Allah fi ma amarahum bihi. Wala yunfiquna nafaqatal wajiba wal manduba. Wa khabarul mubtada mahzufun. Kaga ainihin masu kaza, masu kaza, masu kaza, ina labarin? Taqdiru kuffarun. Ba kun ji? Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi kuffarun. Kuffaru. Maganan tana da nauyi fa. Don ka nemi inda kake a tsakanin nan. In ma kana yi wa in ma ba ka yi. In fa ba ka yi fa gafa inda kake, kufuru ya biyo ka. Kuma wanne iri ne dai aka ce kufuru? Bi dalili wa atadna lil kafirina azaba muhina. Mun yi tattali wa kafirai bidhalika wa bi ghairihi fihi wada'u adh-dhahir mawdi' al-mudmar li bayani hukumihi. Zalika maimakon an ce wa atadna lahum, saka ce lil kafirina azaban muhina, azaban wulakanci za ihana. Wallazina me yake da suna yunfiquna amwalahum ri'a annasi, su kuma wayannan na biyu suna ba da dukiyan amma don ido ya gani. Muna iya ko ba abin wancan wallazina, wannan mubtada ne, wal wawu lil atafi, wa ci gaba da maganan ne allazina can ga alama qabla yunfiquna amwalahum ri'a annas, suna bayar da dukiyoyinsu don ganin idon jama'a. Mura'ina lahum yura'in nasa riya'a, suna nuna wa mutane nunawa. Wa huwa shirkul asghar riya alladhi yubtilu al-amala as-salihah, mai bata aiki nagari, aikin da aka yi shi domin Allah, aka yi shi irin yadda manzon Allah ya ce cikakke, to kuma riya ta bata shi. Wala yu'minuna billah wala bil yawmil akhir, ba sa cikakken imani da Allah da imani da ranar ƙarshe. Wayannan wa humul munafiqun yatalubuna bi amalihim thawabahu, suna neman ladansu da aikinsu, aikin da suka yi he a biya su, biyan a biya su da yabo minan nasi dun Allah. Wal khabaru hum qurana, labarin shi ma qurana shaitan, wannan abokan shaitan ne. Bidalili wa man yakuni shaitanu lahu qarina fasa'a qarina, duk wanda shaitan ya kasance aboki gare shi minan nasi ya amalu bi amrihi, Ka ha'ula'i fasa'a bi'sa qarinan huwa.
Sawa za mu iya sa wal khairu wal khairu
Na. Ha? Wal giru.
Wal khairu wal khairu.
Ina ne khairu ina yi?
Inda ya ce wa humul munafiquna.
Ha?
Inda ya ce wa humul munafiquna
Yawa ya talubuna.
bi amalihim thawabahum min an-nas duna Allah.
Eh.
Ya ce wal khairu.
Ah, wal khabaru dai. Ai ma sigan ba zai ɗauke wal khairu hum qurana asu. Ai kaga bai yi ba. Wal khabaru qurana su wa'annan mutane qurana ta ga wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Kaga labarin hum qurana ash-shaytan. Bidalili wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaytan ya zama qariri aboki a gare shi, sahiban ya amalu bi amrihi ka haula'i fasa'a bi'sa qarinan huwa. Wa madha alaihi. To me ya asaran su? Da za ka ɗauka ka ba da dukiyarka don neman yarda Allah, me ka rasa? Ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu, suka ba da dukiya mimma razaqahum Allah, wanda Allah ne ya azurtar da su wannan dukiyar. Ayyu dararin alaihim fi dhalika? Wal istifhamu lil inkar, ai ba komai akan su. Walau masdariya, ai la darara fihi, wa innama dararu fi ma hum alaihi, cutuwa abunda suke kansa. Wa hadha haddun ala ikhlasil ibadati lillahi, wannan ai kwadaitarwa ne akan keɓe ɗa'a ga Allah shi kaɗai. Wa taharatul batina fil a'mali, ainihin tsarki fil ikhlasul ibadati lillahi, ikhlasul aka wa taharatul batina, da tsarkake aiki a ɓoye fil a'mali.
Sa batiniya na iya sawa.
Batiniyatu wa taharatul batiniyatu fil a'mali. Wa kana Allahu bihim alima wa yujazihim bima amilu. Inna Allaha la yadhlimu ahadan mithqala dharra. Allah bai zaluntan wani daidai da ƙwayar zarra. Wazanu zarra. Asgaru namla. Mafi ƙanƙancin tururuwa. Haka ce kiyashi kenan. To kiyashi ma akwai ɗan ƙarami. Bi an yanqusaha, ya rage mata min hasanatihi. Aw yaziduha, ko ya daɗa masu fi sayyi'atihi. Wa in taku hasana, in zarraka ta kasance min mu'minin mukhlisin, daga mummuni mai ikhlasi. Wa fi qira'a birraf'i fa kana tamma kana din ani yudha'ifha, Allah zai nunnunka ta min asharatin ila adafin kathira, daga 10 zuwa nunkuna masu yawa, daidai da nau'in ciyarwan, daidai da irin ikhlasin mutum. Wa fi qira'ati yudha'ifha bitashdid wa yu'ti min ladunhu, zai bayar da gurinsa min indihi ma'al mudha'afati ajran azima la yuqaddiruhu ahad. Fa kaifa aiko ya ma za a yi halul kuffari idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Can lahira idan muka zo da mai shaidawa kowace al'umma, ji'ina bi shahidin min kulli umma, mu nan za a zo da mai mana shaida, zai yi shaida a kanmu, ba za mu iya ɓoye komai ba. Ya shahadu alaiha bi amaliha wa huwa nabiyyuha. Wa ji'ina bika ya Muhammad ya Rasulallah sallallahu alaihi ala ha'ula'i shahida, kana mai shaida akan wa'annan. Yawma idin Ai ran nan ne fa yawmal maji yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi fata, wa asawar rasula, da suka saba wa manzon Allah, law tusawwa bihim al-ard, ina ma ƙasa ta haɗe da su. Tusawwa ɗin bil bina'i lil maf'uli wa quri'a lil fa'ili. Inna duka ma'a hazafi ihda ta'aini. Tusawwa fil asli ay tasawwa, wa ma'a idgamiha fi sini ay tasawwa. An shigar da ita kenan. Wal ma'ana tatasawwa bihimul ard. Kawai in ka dunkule ka cire wa'annan duka, yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ardu, ina ma ƙasa ta haɗe da su, bi an yakunu turaban mithl al-baha'imi li'idami haulihi, saboda girman tashin hankali wuni, kama fi ayatin ukhra. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ina ma na zama ƙasa. Wannan naharu suratun naba'i ne. Wala yaktumuna Allah haditha amma amiluhu, daga abun da suka aikata. Wa fi waqtin akhar yaktumuna, wani lokacin sukan ɓoye, wani lokacin an ce ba sa boyewa. Wa bi qawlihi wallahi rabbina ma kunna mushrikin, kaga sun ɓoye. To nan za mu tsaya. Wa min al ibadati, wani magana ce ta gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.